Wannan DJ, Mr. DJ, idan Allah ya sa wannan yaran abin da suke na kiɗan suna nan, kaɗan sa mana kiɗan su domin zai motivate ɗinmu mu tabbatar da abin da ake faɗe. DJ, please play.
To, alhamdulillah, don Allah na farko dai kafin mu ci gaba, muna so a rinka jinjirin abin da ya tara mu nan. Waɗannan yara ne wanda Allah ya ba su basira, fikira. Mun ga dai ƙarancin shekarunsu, amma suka fito wannan challenge. A lokaci inda zaka tambaye ni ina shekarunsu, ka ce in tsaya nan, wallahi da na fara kuka wallahi. To, muna godiya.
Gurguje, a ku zo nan ku tsaya domin a ba ku wannan kyauta kamar yadda aka faɗa. Jama'a, ga Muhammad Salisu Ofisa zai ba su wannan kuɗi da su ma suka ci, wato koya ga ₦50,000. Amma na ga Ibrahim Ibrahim kamar zai taya sai musu godiya.
Wannan ya nuna cewa har ta yara ƙanana su kansu sun yi na'am da wannan tsari, kuma ga shi dama su ake yi, fafutukar da ake yi, ci gabansu ake buƙata da kuma bunƙasar rayuwarsu, domin nan gaba su ne za su zama iyaye a gobe, kuma su ne za su zama wanda ƙasa za ta yi alfahari da su.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah. Yanzu za mu je